أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد
وآل محمد. اللهم صل على
محمد وآل
محمد. اللهم صل على
محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 7, miladiya 2024. Lokaci ne wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan littafi na Allah subhanahu wata'ala shine mu'jiza halida wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Littafi ne wanda ya yi daidai da mutanen farko, kuma ya yi daidai da wannan zamani, kuma zai ci gaba da yin daidai da kowane zamani. Littafi ne wanda banna ba ta zuwa gabansa ko bayansa, saukakke daga mai renon talikai. Akwai labarin mutanen farko, wanda daga cikin labarin mutanen farko da Allah ya bamu shi ne a Suratul Isra. Allah subhanahu wata'ala ya zo muna da bayani na Yahudu. A lokacin da muka zo a ƙarƙashin wannan aya ta 4, wadda Allah yake cewa: "Wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn." Mun hukunta zuwa ga bani Isra'ila a cikin littafi cewa abin da yake tabbace a gunsu, la tufsidunna fil ardi marratayn, bani Isra'il za ku yi ɓanna a doron ƙasa karo biyu, wala ta'lunna uluwan kabira. Allah ya ce za ku ɗaukaka ɗaukaka babba, za su zama suna da haimana ga duniya. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Allah ce in alkawari na farko daga cikin lokacin da za su yi barna na farko ya yi, ya zo suka yi barnan, to idan suka yi wannan barnan, Allah ce za mu aiko musu, za mu tayar a kansu da wani bawanmu mai tsananin yaƙi, wanda yana da tsananin yaƙi. Za su dinga zagaye a cikin gidaje suna zaƙalo su. Wannan alkawari ne abin zartarwa. Allah ce sannan Muka maida muku karra bayan sun yi shishigi a baya an rosa su, sai kuma Allah ya maida musu karra. An ga aka ba su dama akan waɗanda suka rinjaye su, suka yi rinjaye a kansu. Allah ce wa amdadnakum bi amwalin wa banin, mun karfafe ku da dukiya da yaya, waja'alnakum aksara nafira. Bani Isra'il, bayan banna ta farko mun saka ku mafi yawa. In ahsantum ahsantum li anfusikum, in kuka kyautata kun kyautata ne dan kanku, wa in asa'tum falaha, in kuka yi munana kuma kun munana ne dan kanku, a bisa kanku, illa akan ku zai koma. Amma fa iza jaa wa'dul akhirah, in alƙawari na ƙarshe ya zo, la yasu'u wujuhakum, za a munana ma huskokinku. Yadda yaƙi ya ɓata muku rai a baya, haka zai koma faruwa. Wal yadkhulul masjida kama dakhalu, lalle ne za su shiga masallaci, ma'ana waɗannan da za su sake, Allah zai sake salladawa a kansu karo na biyu, za su shiga masallaci kama dakhaluhu awwala marra, yadda suka shige shi farko. Wal yutabbiru ma alaw tadbira, za su shiga wannan birnin na Baitul Maqdis dan su ɓata ko su halaka duk abin da Yahudu suka gina ɓatawa. Jama'a, mun yi karatu ba zama guda ba akan wannan aya. Mun faɗi wannan karransu na farko da karra na biyu, haka ne? Wanda ya kai mu kuma muka yi magana akan me yasa ake, ina ne asalin sunan Yahudu da kuma asalin sunan Bani Isra'il da asalin sunan menene nake da suna Sahyoniya, haka ne? Muka zo akan maganan zamaninmu yau da halin da ake ciki da Yahudawa. Mun faɗi littafin su, ta'alim ɗinsu na Talmuda. Hakan ya kai mu yanzu muka soma, muka yi magana a satin da ya gabata akan almasoniya. Ƙungiyar Yahudu ta almasoniya, me take nufi? Mun yi ta'arifin ta a taƙaice, kuma mun faɗi manufofin masoniya, haka ne ko ba gaba? A karatunmu na yau, tunda mun ji cewa hadafin masoniya shine ta yi haimana akan dukkanin al'ummar duniya, ya zama cewa ta roshe addini, haka ne? Ita ke da haimana, ita ke faɗa a ji. To wace hanya ne sun ka bi ta cimma wa'annan nasarori? Menene babban makamin masoniya na ta rosa addini, ta rosa ahlak, ta sa ɗan adam ya zama mai faɗa da Allah? Wace hanyoyi suka bi? Shi yasa karatunmu na yau yake da taken ƙaƙane ta wace hanya masoniya ta mamaye ƙwaƙwalen mutane ilamiya, a wajen social media, a wajen farfaganda. Ya an ka yi ta wannan hanya suka kama ƙwaƙwalen mutane? Jama'a, abinda ake kira radio da abinda ake kira television suna da wani abu mai kamar sihiri ga ɗan adam. Kun sani yanzu inda wani zai zo ya ce muna ana yaƙi, muna gaskanta shi yanzu haka? Amma a yanzu nan da muke magana, idan a rediyo bisa ƙarya wani ya ce ana na ana yaƙi, yarda muke.
Kuma zai ce ba jiya ga rediyo, ƙarya.
Ana bayyana me yake faruwa? Wayannan abubuwa na da haimana ga kwakwalen 'yan adam. Baka ga mahi yawan ƙaryan da ake yadawa a Facebook, a Twitter da duk abin da za a yi na ƙarya, masu tsira daga wannan ƙarya bai wuce kaso 10%. Da an ƙirƙiri ƙarya yanzu aka saki a Facebook, masu tsira daga wannan bai wuce kaso 10%. In yanzu wani saki maganan ƙarya a cikin group ɗinku na WhatsApp, masu tsira daga gare ta ‘yan kaɗan ne. Ɗabi'ar ɗan adam ta ginu, ƙwaƙwalwansa yana sallama ma me ilamiya.
Abubuwan da suka zo ta wayannan hanyoyi yana da tasiri ga ƙwaƙwalwar ɗan adam. Saboda haka masoniya ta yi yunƙuri, ta yi mamaya domin ta bautar da duniya, ta juya tunaninmu, ta samu a bisa hanya wadda take buƙata, kuma su cimma burinsu na mallakar mai duniya. Akwai kafafe da yawan gaske a yau masu shahara irin su Facebook, Twitter, Telegram, Lin, Instagram, WhatsApp da sauransu. Duk wayannan abubuwa asalin ƙashin bayansu masoniya ce. Da wani dalili? A da ana da buƙatan a darraba mutum ya zama gogagge don ya je ya yi leƙen asiri da abin da ya kama da wannan. Haka ne? Yanzu ta hanyar Facebook, ta hanyar Twitter, ta hanyar Telegram, ta hanyar Lin, ta hanyar Instagram, ta hanyar WhatsApp, duk asirin duniya yana hannun wa? Dala tsaye da layi. Ya Allah. An gane? Duk asirin duniya yana hannun wa? Ko ba ku ji na? Kun san cewa duk abin da ka zana yana na aje? Daidai da akwai wani ɗigo wanda in an ƙare rubutu ake sakawa. Daidai da shi ka rubuta ka aika, wallahi yana na aje. Suna da jibgegen sito na Facebook na ajiye duk abin da an ka aika a cikinsa, yana na aji. Haka WhatsApp, dukkanin waɗannan suna da rumbu na ajiya na duk abin da ka san ka aika duniya, wallahi yana nan. Sai da ka shige a duhu, ka shiga ɗaki kake magana, kana ji asiri ne, su gare su ba asiri ba ne. Asirin kowa a duniya yana hannunsu. Kuna fahimta? Sannan saboda ya yi sauƙi ga kowa, billahi alaikum, yanzu in an ce manhajin WhatsApp sai ka sai shi jika 100, za ka sai shi ko ba ka sai? Za ka sai? Kai ba ka sai? In an ce manhajin WhatsApp ba za ka iya amfani da shi ba sai yalla ka je ka yi rijista, ka yi kaza, ka biya jika 100 na sefa. Kana biya ko ba ka biya yanzu? Kana iya zama babu shi? Amma me yasa aka baka shi kyauta? Ka tambayi kanka me yasa sai zaka ji rijista ɗin Facebook ba a buƙatan kuɗi gare ka? Bai cancanci a biya ba? Me yasa sanda za ka yi buɗe account ɗinka na Instagram ko abin nan, dukkan suka zama majani, ba a buƙatan kuɗi gare ka? Ajal, akwai hanyoyin da ake samun kuɗi ta wayanda suke samun kuɗaɗen su, amma akwai dalili wanda yasa suka zama majani, su zama kusa ga kowa, asirin kowa yana hannunsu. Duk hoton da ka san ka aika a intanet yana hannunsu. Ina ba bai ce ni tattaro bayanai akan ka bai da wahala gare su. Matukan kana amfani da social media, a tattara bayanai kan ka yanzu gare su bai da wani aiki. Haɗari shine duk wayannan kafafe babu wanda yake na musulmi, ba na musulmi ba ne. Kafafe ba na musulmi ba ne. Duk ƙarƙashin wannan masoniya, duk ita ce ƙarƙashin ƙasa take da su. Yanzu mun jera ta mallaki ne labarai ko asirran duk duniya, duk abin da za ka haƙawa na ƙwarai da mummuna, a ina kake yin shi yanzu? A waya ko ba ga wani? Suna da asirinka, sukan san me ka kulla in sun so. Mun ji wannan yadda ya masoniya ta yi ma duniya sabko ta wannan ɓangare ko? Ta wannan sai ya zama asiran mutane sun zama a hannun masoniya. Tana iya tasarrufu da rumbun bayananku Na duniya wanda ake ajewa a Facebook da sauransu cikin sauƙi, kayanta ne. Shi wannan Facebook misali kamar wani birni ne wanda ke da jama'a daban-daban, kowa akwai gari kamar Konni, wani kalan babu? Akwai wanda babu? Akwai malami, akwai jahili, akwai mai kuɗi, akwai matsiyaci, haka ne? Akwai na ƙwarai, akwai na mugu. Haka Facebook yake, birni ne, kamar birni ne, kamar gari ne. Amma daga hudura ɗin waɗannan kafafe, kun san me hadarin su? Sukan sa wanda ba kowa ba, wanda ko unguwarsu bai dace a san shi ba, su maida shi ya zamo shahararren mutum. Daidai da mace idan tana da manyan nonuwa ko baya, in tana hawa ta yi wani rawa ta saki, sai ka ganta da followers miliyan 1 ko miliyan 2 ko 3. Sai ta fara faɗin ra'ayinta, al'umman duniya gaba da suna mi suna ji, bata da komai duniya illa kattan nonuwa da baya. Su da ta mallaka. Amma Facebook sai ya maida ta, ko Instagram ko wani kafa, sai ya maishe ta shahararra a duniya, mai faɗi a ji. Jama'a, ina fata kun fahimce ni. Kuna gane hudura ɗin da wayannan kafafe suke zo? Na faɗa muku cewa duk waɗannan hanyoyi masoniya ta yi sabko ta mamaye su. To wayannan manhajojin da me ake amfani da su? WhatsApp yana amfani ne shi kadai? Da me ake aza shi? Da me ake amfani da shi? Da waya, telephone. Haka ne ko ba gaba? To abin da ya shafi television, akwatin talabijin, abin da ya shafi waya ta hannu, abin da ya shafi kwamfuta, abin da ya shafi sauran ajihiza al'elektroniya, gaba ɗaya wayannan ababuwa nasu ne, sharkokinsu ne. Saboda haka suna iya makala ma kowace na'ura da kake ajewa aljihunka da ɗakinka na'urar da suka ga dama. Don me? Su hadafin masoniya su mallaki duniya ko ta wani hali. Kana iya mallakan abin da baka san shi ba? Ko mai mulki ko shugaban ƙasa in bai da labarin ƙasa, shi ke mulki? To dole in kana son sanin ka mallaki duniya, sai ka san labarin ta gaba ɗaya. Ta wannan hanyoyin sun samu labarin duniya gaba ɗaya, kowane sakan abin da ke faruwa sun sani. Sai filanuwa na sinima na Hollywood. Ya jama'a, hanyar da Yahudu yanzu suke a kai, inda suke yanzu, har abin da ke faruwa yanzu yake faruwa. Sun sake ɗauka ko ba su sake ba? Sun sake. To sai har yau ba da aka bi ta wannan, sai ga aflam na Hollywood. Wayannan filaluwa dukkan ku waye bai kallon su? Akwai wanda bai kalle su ba? To ku bari in gaya muku daga ayyukan filaluwan, in ba haka ba ne ku faɗi min. Abu na farko da wayannan filaluwa na Hollywood suke yi shine kore mutane daga addinin Musulunci, su gwada addini a matsayin ta'addanci. Ai da ka ji fim ɗin jihadi, to abin da ake so a gwada addini, addini ta'addanci ne, ɗan ƙarfa ƙarfa, ɗan kama karya. Kenan yadda masoniya ke yaƙan mu, mu mun kai wannan ɓarayin, mun kai. Abu na biyu a wa'innan filaluwan nasu, suna ɓata sunan addinin Musulunci. Wa'innan suna daga cikin filaluwan da suke yi, su kore mutane daga addini, tunda sun ce suna buƙatan ya zama a samu wata duniya tamkan jamhuriya alladiniya, duniya ɗaya wadda ba addini.
To hanyar da suka bi, sun ka fara bi ta ilam, kafafen yaɗa labarai ta kwanye da suka yi muna, suka dabaibaye ƙwaƙwalenmu kuma suka ɗora tunaninsu a kanmu. Suna bunƙasa filaluwa na rawa. A fi da channel-channel ɗin da kawai zuba rawa ake a cikinsu. Duk ayyuka ne na me? Shashantar da matasa da 'yan adam da mutane. Daga aikin da suke a wayannan na yaƙan addinin mu wanda suka yi mamaya suka kai inda suke a yau, shine siffanta duk wani musulmi mai geme. In za a gwado musulmi a cikin fim, ana gwado shi da ni? Da geme. To kuma sai a gwado duk wani mai geme mugun ɗan iska ne. Mutumin kawai ne, mutumin banza. Ai kana gaggawa ne. Sannan kuma suna gwado, kuma suna nuna musulmi a wayannan filaluwa a matsayin mai rawani ko kuma iqal. Me muke ce mata wannan abin? Egiya ta, egiyar nan ta alhazai a bata. A'a, na manta sunanta. Baka wadda yagiyar da ake ɗame rawani da ita, wadda mutanen Saudiya da irin Kuwait suke sa. Eh? Wallahi na manta sunanta. Muna jin wannan ko? To duk wanda an musulmi za su horo shi da wannan siffa, amma kuma sai ya ɗauki role na mutumin banza. Wannan abin fa yana rasahuwa, ku kuna ganin kallon fim kuke yi ko? Amma saƙo yana isa inda kuke. Ta inda ba ku da labari, sai ka ji ka tasirantu da abin baka sani ba. Kai da an musulmi, bale wanda dama shi ba musulmi ba ne, gaba ɗaya an ƙara mai ƙyaman mi musulunci. Sunan wanda za a sawa ɗan ta'adda ko ma ya zan Ali ko Muhammad ko Mustapha. Haka ne ko ba gaba ne? Duk filalu wanda Hollywood ke yi, su gwado wani ɗan ta'adda, ko ma dai Ali ko ma dai Muhammad ko Mustapha. Sannan suna gwado wannan musulmi a matsayin mutatarrif, ɗan ra'ayin riƙau. Ya hariƙu suƙa li ajalin mindil, saboda ƙyalle yana iya ƙona kasuwa. Kun gane? Suna gwado mutum musulmi, in an ce wannan musulmi ne, za su gwado shi a matsayin wani ɗan ra'ayin riƙau wanda saboda ƙyalle na ƙyalle wannan hankici yana iya ƙona kasuwa. Haka suke gwado musulmi. Suna gwado musulmi a matsayin attajiri amma almubazzari, mai safaran mutane, mai sana'an hodan iblis da kayan shaye-shaye, mai ɓata dukiya ta hanyar da bata dace ba. Wannan shine musulmi a cikin mai filaluwan Hollywood, shine saƙo wanda suke dankarawa ilamiyan a kwakwalen duniya, al'ummar duniya. Suna nuna musulmi a matsayin baƙauye mai rayuwa saman duwatsu da cikin yashi. Kuna fahimta? Kawai musulmi wani baƙauye ne mutahallif wanda bai da kowane irin ci gaba, kuma yana rayuwa ne a cikin duwar watsu da ni da yashi, baƙauye bai san komai ba na rayuwa. Haka suke ida saƙon wanda an musulmi a ƙwaƙwalen al'umman duniya ta hanyar sinima. Irhabiyun, su gwade shi ɗan ta'adda. Suna gwado musulmi wanda da'iman ke neman 'yan mata masu kyau. A filanuwansu suna gwado mace mai hijabi da niƙabi, zahiri ta gari, amma asali mugu iska ce. A ɓoye, kuna fahimta? Duk inda za su gwado mace musulma, za su gwado ta da hijabi Da niƙabi, zahiri mai addini, mutum ne kirki, amma a baɗini mutum ya banza ce. Haka masoniya suka dinga yaƙan ko suke ka yaƙi duniya ilamiyan, suka yi haimana akan kwakwalen al'umma ilamiyan yammacin duniya da nan Afirkiya da gabashin duniya da dukkanin sassanin duniya. Haka masoniya suka yaƙe mu. Suna fi da filaluwa wa'inda ke nuna musawa, daidaito tsakanin namiji da mace, bal a ba mace wani aiki jabba wanda ya yi ƙarfin namiji. Ka ga mace na faɗa ya da kasan injin, saboda a nuna wa duniya, a gwada maka mai mace na da kafa'a, yadda kake tunaninta wata rarrauna ba haka take ba. Da haka mace ta motsa, duk abin da ƙato ke yi tana iya yi ne. Ba wai ita kawai wai wata musallami ta ba, ba ta cizo ba ta yaga, a'a, ga ta ma tana kare maka ta kasusuwa ta jifa da ƙato. Kuna fahimta? Haka suka motsar da hamasa ɗin mata a duniya. Su wai su da maza duk ɗaya suke. An gane? To duk wannan aiki ne na masoniya, yadda ta yi mamaya a kan kwakwalen 'yan adam ta inda ba su sani ba. Daga filalu wanda suke kafuwa a kansu na ilamiya a silma shine tsoratar da mutane gwamnatin musulunci. Ya ƙunshi in suna filaluwa suna gwada wa al'umma su kya gwamnatin da take da sunan addini. Gwamnatin addini, gwamnatin ta'addanci ce, gwamnatin kama karya, azzalumai. Sun ka kuma aje wannan a kwakwale har a yau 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 ɗin nan, in za ka haɗu da musulmi 100 ka tambayi ra'ayinsu a kan shari'ar musulunci, in Allah ya so 80 ba su goyon bayanta. Ban ji ba. Kuna fahimta yadda farfaganda ɗin Yahudawa ta yi mamaya akan azhan ɗin umma islamiyya da duk mutanen duniya ko? Su gwadi addini ko shari'ar musulunci shari'a ce mai katse hannun ɓarawo, wadda ba ta da hikima, ba ta da tausayi, mai jehe wanda ya zina, shari'a maran tausayi wadda ɗan adam bai buƙata. Su yi fim su gwada addinin musulunci a matsayin addini na diktatoriya, na kama karya, musulmi yan kama karya ne. Su yi fim su kai hari akan manyan malamai alami na addinin musulunci, su sassoki waɗansu fitattu a duniyar musulunci, su zubar da ƙimansu da darajarsu. Ta haka suka rage wa duniya ko suka yaƙi addini ta hanyar sinima. Suka sake mai da himma wajen afalamul masliya, fim ɗin maɗigo, fim ɗin homo, a yi fim ɗin da yake koyar da luwaɗi da fim ɗin da ke koyar da maɗigo. Duk aikin masoniya ne a cikin faɗa ko yunƙurinta na shafe addinin Allah da kuma yin haimana a kan duniya gaba ɗaya. Sannan su ƙarfafa ko suka ƙarfafa a wajen afalam ɗin jinsi kan filaluwa na sexy da filaluwa na sihiri. Kuna fahimta? Da filaluwa na sihiri, za ka yi zaune kai dinga kallon fim ɗin sihiri, kai kana ganin cewa kawai an shirya abin ne haka, a sako ake ida maka. Ɗai yake da kaga da ka zo gabana yanzu nake yi da sunan karatu ko wa'azi, To sanda ka zauna gaban sinima, gar ka ɗauka shaƙatawa kake yi. Su waɗanda suka yi abin da suka ke kalla, saƙo suke baka. Irin yadda ka zo yau masallaci ka zauna ake baka wannan saƙon, ko ake maka wayar da kaya, ko ake ankarar da kai wannan haɗari ko? To haka ne in ka zauna gaban sinima, to fim ɗin da kake kallo akwai saƙon da ke ida maka. Suka ƙarfafa wajen filaluwa na tayan da sha'awa ta hanyar tuwahi na ciki na mata, gwada mata da tufafi irin na ciki wanda ke fiddo mafatin ɗinsu, nonuwansu, bayansu da abin da ya kama da wannan. Duk wannan aiki ne na masoniya, mashru'u ne na masoniya na roshe wannan al'umma ɗin da aza mata addinin shaidan. Suka ƙarfafa filanuwa na zinal muharram da kuma hiyana zaujiya. Akwai channel-channel ɗin da aikinsu koyar da zinal muharram. Me zinal muharram? A koyar da yadda ɗa zai nemi uwarshi, ko uba ya nemi ‘yarsa. Ku kuna ɗauka kuna bacci. A kuma ba da hujjar yin haka. Ko wannan ta ha'inci mijinta ga man ga dalili da yasa ta yi aboki. A ba da hujja a yi tabarir ɗin aikinta. Duk na ayyuka ne na masoniya, waɗanda masharu'u ne na masoniya na nufin roshe wannan al'umma da ba ta da bautan shaidan. Ɗan adam ya zama ya yi ma Allah tawaye, ya yi bara'a da addinin Allah, ba ya ba Allah subhanahu wataala. Akwai filaruwa na tsoro, me muke kiran su? To me ma'anan zombie? Me ma'anan wannan fim? Kana suna kawai ana yi ne dan dai a gwada maka aljannu, a gwada maka ɗan adam mummuna wanda yake da virus. Masoniya tana yaƙan aƙidan Shi'a ne ta raja'a. Kulluna Shi'a imamiyya, dukkaninmu 'yan Shi'a imamiyya, muna itikadi da cewa akwai raja'a wadda in sahibul asr wa zamani ya bayyana, arwahuna lahul fida. Akwai waɗanda suka ƙure ga kafirci da za a maido su duniya, waɗanda sun mutu ba su ɗanɗani walaƙancin rayuwa ba. Akwai wanda suka ƙure da imani da za a maido su duniya, waɗanda sun mutu a ƙasƙancin daga hannun maƙiya. Allah musu alƙawarin taimakon su, za a dawo su samu wannan taimakon. Kuma raja'a ta faru ga irin Uzairu, raja'a ce. An yi raja'a ga mutanen Annabi Musa. Ba mahallin maganan nake ba, domin na riga na yi karatuka akan raja'a. Amma a gurguje, abin da an ke nufi da raja'a, wani ya mutu wani zamani, a tada shi wani zamani. Ya faru ga Uzairu, ya mutu shekara 100, ya tarar da wani gari gaba ɗaya ya mutu, ko ba haka ba ne? Ya ce, ya Allah zai tada wannan gari? Allah ya kashe shi. Bayan shekara 100 Allah ya tada shi. Dama wannan sun riga shi mutuwa, ko ba haka ba ne? Suka sake sabuwar rayuwa, sannan suka sake me? Mutuwa. Kaga ba bakon abu ba ne. Ya faru ga wata al'umman da ta gabata a baya. Annabi Isa alaihi salam ya yi raja'a. Duk wanda ya mutu bisa ajali da ya mutu, da in ya tadda ka, ba yau haka mutuwa ba, sabuwar rayuwa koma. Inda in ya tadda ka yau zaka mutu yau, za su ce ƙarya ne yayi. Rayuwa ka komawa sabuwa, to irin ta shine raja'a. To zombie, masoniya tana yaƙan aƙidan Shi'a ne, domin in baka jaye me yake suna ba kafan wandonka ba, ka yi da gaske, sun fi ka sanin sahibul asr wa zaman, sun fi karatu akan mahadawiyya. Ba mu ga abin da kun taɓa jin maganar da Biden ya yi, shugaban Joe Biden, Cewa yana da wani musamman wanda yake masa bayanai ko karatu ko bincike akan sha'anin Imam Mahdi alaihi salam. Musulmin mu abaci sun san cewa musulmi na ruwan suke jira, wannan da suke jira ga aƙidun mu akai ne. Haka dai masu ne ta ƙyale mu, ba ta ƙyale wannan aƙida. Dan haka suka shirye irin wa'annan filaluwa wanda yake nuna wani mutum wanda zai mutu ya taso. Kuna bayyana in ya gwamayo mutum na gari na ƙwarai ya cije shi ko ba gaba, sai ya sa mai virus. Daga nan bayan awa 12 na itikadin shi a isna shari'a, shi ma wannan mutumin sai ya koma mai zombie. Yana abinda ake maganan yi a gaba na raja'a itikadi, abinda zai ka kalle shi ko mi an ka sama a hankalinka, in an ce ma wani zai taso, zai taso matsayin mi kenan? Zombie. Shi aka gwada maka wanda ke mutuwa ya taso mugu ne, ko ba gaba ne? Zai taso da mummunar kama da mummunar siffa, wani mugu abin gudu. Ban ji ba? Aha, mun ji wannan ko? Suna waɗannan suna daga cikin hanyoyin da masoniya suka bi suna yakan addinin musulunci. Yin di'aya, campaign da farfaganda akan ƙarhi na yammacin duniya, su ne su gwada yammacin duniya ko ƙasashensu waɗanda suka yi haimana a kansu sun rinjaye musulunci a soja, a ilimi, an gane, a dukiya. Addinin musulunci mutahallif ne, addini ne ci bayayye, bai da ci gaba. Wannan wani abu kaɗan daga ɓangaren ne sinima. Mu je a wajen al'adar elektroniya, ba su bar mu ba wajen wasa ta game. Kana ɗauka game wasa ce kawai adi, an yi ta ne yalla kamar yadda kake yin langa. Alabai jara, domin da langa da muke mun san wasan langa tana da manufa. Menene manufar langa? A'a, ba haka bane. Abin da ake nufi da langa, wannan wasan ta Bahaushe, wasa ce istratijiyya, wasa ce ta yaƙi. Ga sarki, ga sojoji masu kare sarki wanda ake ce ma ruwa. To duk inda aka gaba na sojoji ne, kowa zai zo a dinga tunkuɗan juna, kowa na kare sarkinsa. To al'abul elektroniya, wannan game da ke cikin wayoyinmu da kwamfutocinmu da wa'insu na'urori musamman da aka yi dan game ɗin, suna da manufofi. Akwai waɗanda dan aƙida kawai masoniya suka yi su. Wa ya taɓa yin wasan ko game ɗin Black Panther? Baka san ta? Ka je ka neme ta in kana buƙata. Akwai gyama-gyamai waɗanda masoniya sun ƙirƙire su ne domin yaɗa aƙidu a cikin yara da matasa. Kenan bayan sinima wannan da za a yi, an komo har yau a wajen me? Al'abul elektroniya. Masoniya ba su ƙyale mu ba nan. Me yasa? Suka ce a binciken da suka ce zuwa shekara 2050 babu wani abu mai suna sinima. Ya isa ba shi ba. An gane? Zuwa shekara 2050 ba wani abu mai suna sinima. Ma'ana sinima za ta zama tarihi shekara 2050. Akwai sinima garin ku yanzu? Yanzu a ƙididdiga sunan da shekara 26 kenan. To tun yanzu masu garuruwa ta mutu. Haka ne ko ba gaba? To ina madadinta inda za su yi da sako? Ba mun waɗi duk Abinda sun kai ba a baya, wanda kuma suke nan gayi ta hanyar sinima nan yin mamaya ga kwakwalenmu da canza mana tunani. To ina hanya in wace hanya ta toshe mu abbaci da haka suka dawo ma al'abul elektroniya, wannan game na waya wadda ƙididdiga ta nuna yaro in zaka bashi game yana iya rera ta in bai yi ba, inda bai bacci zai iya yin ta awa 137. Kuna gane mene gidan? In bacci bai ɗauke shi ba, inda ba bacci zai ɗauke shi ba, amma a ɗauka ya yi bacci ya tashi ya ci gaba, zai iya yin ta awa 137 kamin ya daina buƙatar canjin wata in zai canza. To game ɗin da kai ta irin wannan adadin da bai kasa ma sati ba, duk abin da so a baka na saƙo ya zauna ko bai zauna ba? Sannan ita ce wasan da zaka iya kararawa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, har sau 100 da wani abu kuma. Akasin fim, in ka kalle shi yau, duk kwaɗayinka na biyu bai kai na farko ba, na uku daga na haka manta da shi. Amma game in ka yi rashin arziki har a masallaci ka samu dama yin ta kare, mun ga yadda take tasiri ga mutane, ko ba gaba ne? To wa'annan hanyoyi na al'adar elektroniya masoniya ta ƙirƙire su don me? Farautar matasa da yara. Tun kana ɗan ƙarami a baka aƙida baka sani ba, kai ubanka ma bai sani ba. Daga ciki da aflam ɗin karton wannan dessin anime, duk a wannan hanyoyi akwai wanda masoniya suka yi, waɗanda sun yi su ne a matsayin aƙida. Waɗansunsu suna nuna ƙaryata samuwar Allah. Akwai wani game da wayansu rusumul kartoniya wayanda suna nuna ba Allah. Ta wannan hanya masoniya sun bi wajen canza tarihi. Yaro ya wata wasa, amma wasan tana canza haƙiƙanin wani tarihi, sai ya tashi da wannan abu a hankalinsa. Akwai wayannan wasanni wayanda an yi su ne don su rushe ruhi na yadda da Allah subhanahu wata'ala, na cewa duk wani abu mai iya yiwuwa ne, ba wai sai ka tsaya ka yi addu'a ba ko ka dogara da Allah. A in ina son in yi kaza, ba wai zan cewa Allah ya min ba, ka je ka sa abin ya kasance. Daga zai kana magana Allah ya taimaka ma ko insha Allah ai kaza, ka ce insha Allah wa da taimako. A kawai duk abin da kake iya yi yana yiwuwa. Da haka ba sai da sa hannun Allah ba, kawai ka je ka sa abin ya yiwu. Wata game haka take koya maka. Daga cikinsu akwai game ɗin da ke koyar da irin aflam ɗin karton wanda ke nuna ko ke koyar da maɗigo, luwaɗi, ilhad. Akwai masu koyar da bijire ma Allah subhanahu wata'ala, ƙyaman addini, ƙaryata samuwan Allah da abin da ya kama da wannan. Daga cikin wayannan al'adu elektroniya da masoniya suka yada a cikin umma, a cikin duniya, akwai wanda ke ɓata aƙidar musulunci, akwai wayanda ke ɓata a menene suke ɓata ɗabi'u, akwai wayanda suke yada aƙidar Darwin. Ka san aƙidar Darwin? Darwin na ce asalin mutum daga biri ne, ba wai Allah ya halicci Adam ba ne ya la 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 la, biri dai ne ya fara samun ya taɗawur ya zama yadda ya zama. Ok, Darwin kenan. To daga cikin wayannan me suke da suna jama'a?
Daga cikin waɗannan game game akwai masu koyar da haka. Akwai wasu carton, filaluwa na carton wanda ke nuna ke koyar da wayannan abubuwa. Duk ya jama'a, masoniya sun ƙirƙiri wayannan abubuwa ne hanyar mallakar duniya, suka mamaye kwakwalen 'yan adam ilamiyan min haisu la yash'urun. Da Allah ka tsare kiran wayannan. Mun ji wannan? Amma duk wannan tilin aikin da aka yi, su musulmi suna wani ɓangare jama'a. Wani fage muke da shi na ida saƙonmu a wajensu? Mun tanada? To duk wayannan hanyoyi nasu na shaidanci ɗinsu da jama'a, ba su ba su a baya ba, har sai da suka zo suka yi wani aiki jabbar. Wani aiki ne masoniya ta tsayu a kansa bayan ta gina filaluwa, bayan ta yi game, wasanni na elektroniya, bayan ta yi filaluwa na karton? To wace hanya ake yi da su in ana son su kai gare ka? Wace hanya ce? A'a, ai wannan amsa kun santa. Ba a TV za a kalle su ba, ba a radio za a saurari wasu ba, ba a waya za a ji ba, ba a kwamfutar za a ji ba. To ya suka yi ya jama'a? A ƙididdigan da aka yi ta a shekara 1076, 1076, shekara 40 da nawa? Da shida. Shekara 40 da nawa ne? Da shida. 1976. Shekara nawa ne? Shekara 48. To ku saurare ni ku ji. Tun shekara 48 a baya, masoniya a Ingila suna basu telefisiyon kamar irin wannan channel mai yada manufa, suna yi a kowane rana 596. Tun shekara 40 da nawa nake muku magana? Da takwas. Suna da gidan rediyo 364. Suna da majalla ta ini wadda duk inin Allah ta fito 111 a Ingila kawai. Hanyoyin ne campaign di'aya da shi suka ci duniya. Kai yanzu labarin ƙasa ka ina haka ji ne? Waɗannan tashar ba gare su ba, mis sunan tashar BBC. Kana sauraren na Télé Sahel? Labarun Niger a Télé Sahel samun su? A ina kake jin su? A BBC kake jin su. Ta ita wace? Ta mamaye min ilamiyan ko bata ci mu a yaƙi ba nan? An cika a yaƙi. Tibin ƙasarka, rediyon ƙasarka bai da ahamiya. Kun gane an yi aiki a Italiya. Wannan ƙungiyar ta yi tun shekara 48 suna da basa television 199, suna da gidan rediyo 196, suna da jarida ta ini mai hitowa kullum 78. Wannan ba ina maka maganar yau ba, muna maganar shekara 40 da zaka gane iya zango da nisa wanda aka muna da kuma yadda ta yi sabko wajen mamaye a kwakwalen jama'a. Na muku magana in ba ku mance ba cewa ɗan adam na da tasiri game ga media, tana da tasiri kwakwalwar ɗan adam in an faɗa ya dage. To irin wannan farfaganda.
Ya za a yi ana wannan propaganda da wannan yawan ba a ci ku da yaƙi ba? A America tun a waɗannan shekaru suna da tashan talabijin 3,853. Shirye-shirye tun shekara 48. Suna da gidajen rediyo 700, a 7,307. Suna da majalla a Amerika, majallun da suke ƙarƙashinsu waɗanda suka kai majalla 1,893. Kowane iri duk sakan akwai saƙon da ake faɗa maka. Muna ji wannan? Ko kun ji bacci mu baran karatu na? Masoniya haɗari ce ba ɗan ƙarami ba. Muna so ku gane shirin da Yahudu suka yi mami duniya. A Sifin suna da kafa 741 tun shekara 48. Suna da talabijin a rediyo 406 tare da jarida ta kullum 111. A Almaniya suna da basul mubashir ajiba 1,153. Suna da tasha na rediyo 346. Suna da jarida ta ini 320. Sweden suna da tasha 300, basul mubashir na talabijin 358, da rediyo 282, da jarida 113. France suna da basul mubashir na talabijin 3,001 tare da rediyo 290 tare da jarida ta ini 98. Faɗa mini yadda wannan al'umma ba ta cin duniya. Wannan ƙungiyar ka gaya ne da za a yi ba za ta ci duniya da yaƙi ba. Yanzu kun fahimci da yadda an kai kuka wayi gari kuna kiran ƙasa ku ba ta da addini ta inda ba ku sani. Farfagandan ta yi yawa jama'a. Farfagandan ta yi yawa. Wani ƙididdiga jama'a ta yaushe ce muka ce? Shekara 48 a baya. To yanzu kenan nawa akwai? Shi ne bahasin da ba mu yi ba. Yanzu ina muku wannan magana ne babu Facebook, ko ba gaba, ba Twitter, ba Lin, ba Instagram, babu WhatsApp. A haka ne ko ba gaba? Yanzu kuma kenan kai ba sun yi ƙaru ko ba su ƙaru ba? Sun ƙaru. Da wannan suka juya ƙwaƙwalen mutanen duniya a yau. Kana kalla ɗanka zai sa wando ya gagge, ya yi ƙasa da shi ƙasan ɗuwawunsa, ya heƙe nan, ya heƙe nan, ya cage nan. Ina ya samu? A ina ya koya mai? A wa'annan filaluwan da wa'annan majallun da wa'annan gidajen rediyon. Kuna bai mana? Sai da yanzu mace wadda ko kwakwalwanta ba ta kai ga ta tunkiya ba, wai lesbian take. Yau ina ta samu?
Duk wannan aikin ne. Aikin ba yau suka fara ba, sun muna sauko ga muguntar muna bacci. To in za mu je ga ƙa'ima ta Wakalatul Amba, kama cibiyoyi na dillancin labarai, ai muna jira cewa cibiyar dillancin labarai ta Reuters, kana ji ana faɗi ko? To ire-irensu wanda masoniya ta zuba jari a kansu suna mata aiki don ta yaɗa tunaninta da afkar ɗinta da manufofinta a duniya. Kamfanin dillancin labarai na France, France Paris, yana aika saƙo ga ƙasashe 152. Duk ini na Allah, duk ini na Allah, wannan kamfanin dillancin labarai yana aika magana, kalma 1,350,000. Saƙo wanda ke ɗauke da kalma 1,350,000 duk ranar Allah. Kun ga yadda aka ci mu da yaƙi? Kun gane ko ku gane ba? Muna jin wannan kamfanin dillancin labarai na Reuters da Reuters da ake cewa ko? Ai kuna jin saka BBC su ce kamfanin dillancin labarai na Reuters. To na Ingila ne, na Yahudu ne, na Masoni ne. Yana aika saƙonni ga ƙasa 148 a baya. A baya can tun duniya na makamniya jama'a, kun san da me yake aiki? Da tantabara suke aiki. Tun ana aiki da tantabara kamfanin yake. A naɗa mata bayani a bata ta kai. Wannan kamfanin jama'a yana iza saƙo miliyan 1 mai kalma, wanda kalmomin saƙonnin suna tattare da kalma 1,500,000 a kowace rana Allah. Dan Allah da muryar sura ta musulunci wahi ƙarfi. Eh? Kun ga yadda aka suka murkushe mu? Kamfanin dillacin labarai na America, Associated Press, na America ne, nasu ne, jarinsu ne, su yake ma aiki. Masoniya yana aika a baya, yana aika saƙonninsa ga ƙasa 108. Amma a wannan ƙasa 108 yana aika kalma, saƙo mai ɗauke da kalmomi miliyan 17 a kowace rana Allah. Kun ji aikin da suka yi don su mamaye ne duniya. Kuma sun yi nasara ko ba su ba? Sun yi nasara. Sun yi nasara. To in wannan yana daga hanya wadda masoniya suka bi don su mallaki duniya. Kuma ta hanyar wannan hanya baƙi ƙirin in aka so a kafafen yaɗa labarai a nuna shi fari za a iya. Idan aka so maida muku gabas yamma kudu a ce ita ce arewa, da kafafen labarai za a yi. Kuna fahimta na? Babban hanyar da ake mamayan kwakwale A ɗora mata tunani, a yaƙi sakafaku, a yaƙi addininku, a yaƙi komai na rayuwanku. To ita ce hanyar media. To masoniya ta yi babakere a duniya, ta kame wurin, kuma saƙonta ya isa. Duk a cikin shirin ta na me? Mallakan duniya. Duk wata al'umma wadda aka tsere ma ta irin wannan hanya a yau da jiya ma, to an gama da ita. Ina ba ta kuma fahimce ni. Saboda gwamnati yana riƙe da wannan kafa ta rediyo da talabijin, duk iya abin da ya yi na rashin gaskiya ya iya wanke kai ne. Haka ne ko ba gaba ne? Kai ko duk gaskiyanka, saƙonka na isa? Bai isa. Saboda haka da wuri masoniya suka yi ma duniya kwab ɗaya ta hanyar ilamiya, ta hanyar farfaganda da iyar da saƙonninsu da manufofinsu a duniya. Duniya na bacci rabkane, ta cusa wa duniya aƙidunta, ta kai wa mutanen duniya saƙonta. Wadda yawan nan ƙungiya yanzu ana ganin tana da memban da bai kasa ba miliyan 6. Duk shirinsu na mallakar duniya, ita asalin masu ƙungiyar Yahudawa ne. Addinin Yahudu bai da buƙatar da'awa, wanda ba Yahudi ba baya yi. Amma ita wadda ƙungiyar da manufansu ta mallakar duniya, kowa akwai. Tana da musulmi membobinta, an gane? Tana da kristoci membobi, an gane? Tana da waɗanda ba su da addini, membobinta ne. Tana da manyan 'yan wasan ƙwallo da mawaƙa, membobinta ne. Tana da manyan sarakuna, membobinta ne. Tana da manyan gwamnatocin duniya, membobinta ne. Duk shirin su na me? Yadda za su mallaki duniya. Wannan yana nuna cewa Yahudu sun sake bunƙasa ko ba sake bunƙasa ba, a bisa faɗan Allah subhanahu wataala, wala ta'luwanna uluwan kabira. Ina ga kamar lokaci ya kawo jiki ko? Eh, wannan yana daga cikin hanyoyin da masoniya ko Yahudawa, wannan ƙungiyar ta Yahudawa ta bi ta yadda za ta roshe addinin Allah, ta canza wa mutane addini, ta sa su suna faɗa da fito na fito da Allah, ya zama ta samar da wata duniya Allah diniya, wanda mun yi karatun a satin da ya gabata. Saboda haka insha Allah lokaci yana kawo jiki, ana ya kamata in dakata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل
Ban sani ba ko akwai tambaya? Akwai tambaya? To ba tambaya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala.